A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye daga nan ƙofar mai martaba sarkin Fika da ke nan cikin garin Potiskum. Kamar yadda kuke gani, za a gudanar da jana'iza ne na Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, wato Mato na Mato kenan, Yakubu Mahaluki Potiskum, wadda Allah ya wa rasuwa a ranar Lahadi 2 ga watan Nuwamba na shekarar 2025, wanda kuma aka sanya yau Litinin kenan da misalin ƙarfe 2:30 bayan sallah azhar, inda za a gudanar da jana'izar. Kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, gawar ce ta marigayin nan a kwance, wanda ya sha fama da jinya na tsawon lokaci sakamakon cutar kansa da ke damunsa. Za a gudanar da jana'izar a nan cikin harabar masallacin Juma'a na sarkin Fika da ke fadar sarkin na Fika a nan cikin garin Potiskum ta jihar Yobe. Ganin dai al'umma nan suna ta jeruwa sahu-sahu a wajen gudanar da ita wannan sallar jana'iza bayan an riga da an yi wa shi Malam na Ta'ala sutura. Gashi nan kamar yadda yake kwance, wadda za a yi masa sallah a daidai wannan lokaci. Ga nan dai al'umma nan suna ta tuttuɗowa, masoya, 'yan uwa da abokan arziki da ma 'yan cikin gari na Potiskum da ma wajen Potiskum ɗin da suka zo inda za a gudanar da wannan jana'iza. Ga su nan kai tsaye, ana nan ana ta shirye-shiryen gabatar da wannan sallah. Ga nan kuma jami'ai daban-daban su ma a cikin wannan wuri a harabar wannan masallaci da ke ƙofar mai martaba sarkin na Fika. To ana ta dai
Dan fito nan mai gida.
Sahu na sallar kenan. Sannan kuma ma'aikatan watsa labarai, abokan aiki za a iya cewa, da ma wasu wanda suke zuwa za su ɗauki wannan lamari kai tsaye kamar yadda muke kawo muku shi, inda za ku ga yadda abubuwan suke tsaka da kasancewa. Da fatan Allah ya ji kansa da rahama, kuma Allah ya sa wannan jinya na tsawon lokaci da ya yi na wannan ciwo ya zama masa kafara. Idan dai ba a manta ba, Malam na Ta'ala ya sha fama da jiki, wanda har ya fito a shafukan sada zumunta yake yekuwa game da a kawo masa ɗauki kan cutar da take damunsa ɗin, wato cutar kansa da kuma ta taɓa masa wasu sassan jiki, wanda kuma har aka samu ɗan tankiya tsakaninsa da wasu mutane, musamman jami'an gwamnati, wanda dai daga ƙarshe ga nan dai inda makoma take. To gashi nan an tada kabbarar sallah ɗin na shi Malam na Ta'ala. An yi kabbara ta farko.
Baby, ka yi hoto ba? Kana bidiyo kana hoto ba?
An yi kabbara ta farko kenan na sallan a daidai sallar jana'izar a daidai wannan lokaci. Gashi nan. Da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Ba hankali.
Malam na Ta'ala Mahaluki Potiskum, kusan a dukkanin sassan duniya gaba ɗaya yanzu labarin nan ya bazu kuma ya shiga lungu da saƙo game da rasuwar tasa. Kafin rasuwarsa yana taka rawa a cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, wadda a nan ya samu wannan suna na Malam na Ta'ala. Kuma ɗaya daga cikin marubuta wannan shiri na Daɗin Kowa, wato Nasir Nit kenan, Nasir Umar Nit, shi ne ya fara samar da wannan karakta da aka ce za a samar da wani malami irin na zaure a cikin shirin. Shi ne ya fara ƙirƙirar wannan suna na Na Ta'ala. To gashi nan dai an gama wannan sallah, an sallame, an yi kabbarori guda huɗu kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Yanzu kuma gashi nan ana shirye-shiryen ɗaukar gawar domin kai sa makwancinsa na ƙarshe kushewa. Allah dai ya ji kansa da rahama ya kuma sa Ƙarshen wahalar kenan. Ya kyautata bayansa, ya kula da zuriyarsa. Sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji ƙansu ya gafarta musu. Ga nan gawar nan an ɗauko ta daga cikin harabar masallacin Juma'a da ke ƙofar fadar Sarkin Fika da ke cikin garin Potiskum ta jihar Yobe. Za a
Je mu je mu je mu je mu je.
Bayan gama yi masa sallah, za a kai shi makwancinsa.
Gafarta ma.
Malam Na Ta'ala dai yana ɗaya daga cikin tsofaffin jarumai a masana'antar Kannywood da suka taka rawa a lokutan baya, tun lokacin da ake abin da ake kira camama kenan a ɓangaren su Rabilu Musa Ɗan Ibro a Wudil. Ya taka rawa sosai a ɓangaren wasannin daɓe tun ma a cikin Potiskum, tun ma a cikin garin Potiskum, a gidan Oroso da ke nan yamma da sakatariyar ƙaramar hukuma, inda asali nan ne suka fara wasannin daɓe a wajen. Kafin daga bisani ya zo ya tsunduma harkokin fitowa a fina-finai wanda ake haskawa daga wato wasannin daɓe da yake yi. Kuma sun taka rawa sosai kimanin shekaru 20 da suka gabata a cikin fina-finai na marigayi Rabilu Musa Ibro, da ya zauna a garin Wudil suke gudanar da wannan harkoki. Kafin daga bisani kuma al'amura su zo su faɗaɗa zuwa ga shirin Daɗin Kowa wanda tashar Arewa 24 take gudanarwa. To ga nan dai gawar nan an fito da ita daga cikin harabar masallaci, ko kuma ana ƙoƙarin fito da ita harabar masallacin zuwa makwancinsa.
Shiga can, shiga can, shiga can.
Za a kai shi inda za a je a binne shi kenan. To ƙarshen dai wahala kenan za a iya cewa, duk wannan jinya na tsawon lokaci da aka shafe ana ta fama da ita, to yau ya zo ƙarshe. Ko ma dai menene, yanzu Allah ya gama ikonsa Allah ta'ala, kuma ƙarshen rayuwarsa kenan. Gashi nan ana ƙoƙarin saka shi cikin mota, motar da za a tafi da shi zuwa maƙabarta wanda za a je a yi masa sallah, za a je a kai shi maƙabarta inda za a binne shi. Cincirindon mutane ne dai kamar yadda kuke gani suka yi dafifi a wannan waje, suka cika wurin kuma maƙil. Masoya ne kuma za a iya cewa gaba ɗaya da kuma makusanta, amma masoya al'ummar gari ɗin gaba ɗaya sun ma fi yawa a wurin fiye da makusanta ko waɗanda suke 'yan uwa ne. To ga shi nan dai an saka gawar tasa cikin wannan mota inda za a kai shi makwancinsa inda za a je a binne shi. To da fatan Allah ya ji ƙansa da rahama, ya kyautata makwancinsa, ya kuma sa aljanna ce makoma da mu gaba ɗaya da ke raye. Allah ya gafarta masa da rahama, Allah ya ji ƙan Malam Na Ta'ala, wato mahaluki Potiskum. Allah ya sa aljanna makomarsa da mu gaba ɗaya.